A cikin shirin Mu Leƙa Mu Gani na yau, mun gamu da wasu maganganu da Maras Dalili ya yi a kan wannan gwamnati da kuma taro da aka gudanar yau na shugabannin Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, inda ya yi wasu maganganu marasa daɗi a kan garuruwan guda uku. A wanda inda da fari yake cewa waɗannan ƙasashe an yi kidnapping ɗinsu. Wannan na farko kenan, inda na biyu yake cewa tattalin arziki musamman na Nijar ya sauka da kashi 44. Sannan kuma talauci ya sake ƙaruwa a ƙasashen Nijar. Ya fito da wasu bayanai inda yake cewa Bankin Duniya ya fitar da wasu bayanai a inda yake cewa a yanzu a Jamhuriyar Nijar talauci ya yi yawa. Sannan kuma kasafin kuɗi shi ma ya yi ƙasa, inda yake cewa ana zaman kashe wando ne a Nijar ɗin yawancin matasa. To ba mu sani ba, ku danna mana comment a ƙasa, ku ba mu ko kuma abubuwan da kuke gani a ƙasa. Maras Dalili dai ya ci gaba da cewa a ƙananan hukumomi an kori ma'aikata, a inda aka saka gwamnoni yanzu su suke kula da wannan yankin. Inda Maras Dalili yake cewa kuma yanzu gwamnati ta kasa biyan bashin da ake binta daga Bankin Duniya. To ba mu san me za ku ce ba, ku ba mu comment a ƙasa.